Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure, kashi na 15. Murmushi ta yi a hankali, ta ce, yanzu nan Saratu ta gama yi mana bayani a kanki. Mu ba mu kyamace ki ba Amina, me zai sa ke ki kyamace mu? Tajo gashi nan a zaune da bakinsa ya furta yana son ki, domin shi ma ya yaba da ɗabi'unki. Kada ki sa wasu tunane-tunane a ranki, insha Allahu alheri ne auren nan naku. Bakina ya mutu, na kasa cewa komai. Yana dai jinta tana ta sake kashe min jiki da nasihunta. Wasu hawaye masu ɗumi suka fara tsiyaya a kumatuna. Wai shin wace rayuwa ce take shirin fuskanto ni? Tun da nake ban taɓa raya zuciyata auren mutumin nan ba, amma lokaci guda ƙaddara tana neman ta canza tunanina. Mota suka turo da ita aka ɗauke mu ni da baba. Masaukin da suke mallakin su ne saboda wasu alamomi da na gani a wurin. Yawancin ma'aikatan Hausawa ne suke musu hidima. Katafaren falo ne mai ɗauke da kayan alatu na more rayuwa. Duk wani abu na morewa da jin daɗi akwai shi. Sanyi da wani masifaffen ƙamshi da na kasa tantance turare ne ko kuma 'ya'yan itatuwa ya dinga sannanowa hancina. Hotonsa da na mahaifiyarsa ga sunan kala-kala a manne a falon. Akwai kuma wasu biyu da yake tare da sarkin garin wanda yake a yanzu. Hakan ya ƙara tabbatar min da cewa lallai yana da ido a garin Saudiya, domin gidan ya yi kama da na shahararren balaraban da ya ce ya tayar da kai a ƙasar. Gwiwata ta ƙara yin sanyi, kawai sai na zuba sarauta Allah ido, domin lamarin nema yake fi ƙarfina. Cikin mutunci da karamci muka gaisa da Hajiya Saratu, tana ta tsokana ta, na rasa abin da zan ce mata. Ita ma na yi yunƙurin yi mata maganar, sai jikina ya mutu, ganin ƙaunar da suke nuna mana ba su ƙyamace ni ba. Hajiya ko bakinta kamar gona auduga, ta sa an cika gabanmu da abubuwan ci kala-kala, amma duk babu abin da ya bani sha'awa a ciki. Babanmu dai ina kallon sa yana ta kurɓar shayi yana haɗa da gasasshiyar kaza. Shigowarsa falon ita ta ɗauki hankalinmu gaba ɗaya. Yana cikin jallabiya fara ƙal, hannunsa riƙe da wayoyinsa ya zo ya gifta ta kusa da ni, ƙamshinsa ya buge ni. A hankali na bi ƙafafunsa da kallo, farare tas, madaidaita. Ba za ka ce ma ƙafan namiji ba ce saboda kyau, kamar jini zai bullo. Ya ɗan tsaya tare da miƙa babanmu hannu yana faɗin barka da zuwa. Babanmu ya riƙe hannunsa sosai yana amsawa. Ya nemi wuri ya zauna kusa da mahaifiyarsa. Da kyan na daure na da na zuciyata na dube shi. Ina yini? Ya ɗan kalle ni ba yabo ba fallasa ya amsa lafiya lau, ya kike? Na yi shiru ban amsa ba. Kawai ma sai na ji ƙwalla ta ciko min idanu. Wannan mutumin ba sa'a na ba ne. Ba na ra'ayin auren irinsa. Wataƙila ma yana da HIV tunda manemin mata ne. Hawaye ya fara salalowa ta kunci na. Da na san wannan masifar zan riska, da na ba Alhaji Muntari haƙuri, dutse ya gwara zaman gidansa wallahi. Ina ji Hajiya tana yau babanmu bayani, wai ta ji ni a gaban Ka'aba ina ta roƙon miji na gari wanda zai kula da ni ya riƙe min yarana. Shi ne na bata tausayi, ta yi sha'awar haɗa aurena da ɗanta. Babanmu bai yi wani dogon nazari ba ya amince har da cewa ko gobe ne a ɗaura. Na kasa jurewa kuka ya ƙwace min da ƙarfi. Na ce Hajiya ku gafarce ni. Ba fa budurwa ba ce ni, bazawara ce. Ina da damar zaɓa kaina abin da nake so. Dan Allah ku ƙyale ni, ban shirya aure yanzu ba. Cikin zafin nama babanmu ya ce dama shi auren shirya masa ake idan ya zo? Kin je gaban Allah kina roƙonsa ya baki miji na gari. Ya amsa kukanki ya baki mutumin da kowace mace za ta yi sha'awar samunsa a matsayin miji. Shi ne za ki butulce masa? Wato kin fi so kenan ki ci gaba da zaman kanki kina yawo zagade zagade kina tallan surar jikinki a duniya ko Amina? To ba zan ɓoye miki ba, salon neman kuɗin nan naki yana ɓata min rai, don ba yadda zan yi ne. Hanyar abincinmu ne gaba ɗaya. Ni ne mahaifinki. Na fi so na buɗe ido na ganki a ɗakin mijinki. Idan dan mu iyayenki da yaranki kike neman kuɗi, to ki bar shi. Ubangiji Allah ya dubi zuciyarki ya haɗa ki da wanda zai kula da ke, ya ma kula da mu baki ɗaya. Muddin da haƙƙina a kanki Amina, ki amince da buƙatar da aka kawo miki. Cikin mashahurin kukan da yake fitowa daga cikin cikina na ce, Baba, ku tambaye shi, ai gashi na a zaune, yana da tarin matsaloli, ni na san wasu daga ciki, shi ma ya san na sani. Ba zan iya aurensa ba domin zan jefa rayuwata a rikici. Ganin kukan da nake sa Hajja kuka ita ma har tana haɗa da tari. Tana so ta yi magana tarin ya sarƙe ta, kafin wani lokaci jikinta ya fara rikicewa, gaba ɗaya suka rufe a kanta har da babanmu. Sai na nemi kukan da nake na rasa, jin sautin numfashinta har inda nake zaune.
Babanmu ya juyo inda nake na faɗin, "Zo nan kusa da ita, tana kiranki." Na tashi da saurin gaske na je gabanta na duka. Na tsorata sosai ganin yadda jikinta ya rikice lokaci ɗaya. Ina tsoron kada ta mutu sanadin wannan al'amari. Babanmu ya matsa min na zauna a kusa da ita. Sai ya zama mun sa ta a tsakiya ni da shi, ya riƙe hannunta ɗaya, ni ma na riƙe ɗaya. Hawaye ya ziraro daga gefen idonta. Sai na sake tsorata, tausayinta ya rufe ni. Wani irin so matan nan take mana haka? Kuka na fara yi mara sauti, yana shafa hannunta a hankali. Tana so ta yi magana amma ta kasa, sai ziraran hawaye da ke fita. A raunana tare da miƙa Allah lamarinsa, bakina daidai kunnenta na ce, "Na amince Hajiya, na amince. Zan aure shi insha Allah, ko da ko ƙarshen numfashi na ne yin haka. Na yarda gobe a ɗaura auren, don Allah kada abin da na faɗa ya dame ki. Na amince har cikin zuciyata." Waiwaye. Alhaji Tajuddin Ibrahim Ɗanbatta, kusan zan iya ce muku ya gaji mahaifinsa ne wurin gwagwarmaya. Dalili kuwa shine Alhaji Ibrahim har yau har gobe, idan an tashi jero sunayen jajirtattun mutane da suka yi wa ƙasarsu hidima, dole sunansa ya fito a ciki. A wancan zamanin ya yi da jikinsa kuma ya yi da aljihunsa a matsayinsa na ɗan kasuwa da yake da aƙidar boko da ilimin addini tare da zamantakewar rayuwa. Yana ɗaya daga cikin jajirtattun da suka ƙwato wa ƙasa 'yancinta. Matarsa ɗaya Halimatu Sadiya, ‘yar uwarsa ce, domin da mahaifinsa da nata uwa ɗaya uba ɗaya suke. Mutum ne mai ra'ayi da aƙida, shi yasa ya tsara rayuwarsa yadda yake so, kuma Allah ya amince masa da haka. Matarsa ɗaya, yaransa biyu, har ya koma ga Allah. Dalilin da yasa kenan ko bayan rasuwarsa ba a yi wata hatsaniya ba. Kaf danginsa suna da rufin asiri, kowa yana da nasa, babu mai hangen na wani. Yawancinsu ma sun fi ci da biro, ‘yan kasuwansu ƙalilan ne. Jigo dai a cikin family shine Alhaji Tajo, tunda shine ɗan kasuwar da ya shura a Najeriya har da wasu ƙasashen ma. Don bayan kammala karatunsa ya fara gwagwarmayar kasuwanci, domin shi baya ra'ayin aikin gwamnati kamar yadda sauran danginsa suka raja'a. Yi wannan yi wancan, kama wannan saki wancan. Haka ya dinga faɗi tashi har Allah ya kafe shi. Ya mallaki kamfanoni aƙalla sun haura 9 tare da gidajen mai sama da 5 bayan manya-manyan motocin sufuri wanda suka zama hanyar samun arzikinsa a duniya. Sai da ya shekara 39 a duniya tukunna ya fara sha'awar yin aure, ba don ba shi da ra'ayin ba, sai don sanin cewar ba a haɗa gudu da susar ɗuwawu. Matarsa ta fari auren zumunci suka yi, ‘yar ƙanwa hajiyarsu ce da ke zaune a Bauchi, can dangin mahaifiyarsa su Hajja kenan. A tsarin rayuwarsa yana son mace ‘yar boko kuma ‘yar gayu wadda bata cika jiki da yawa ba. Ya fi buƙatar siririya amma mai cikar ƙirji kuma doguwa ko fara ko baƙa. Yana bala'in son Samira domin ita ce first love ɗinsa. Soyayya suka yi sosai kafin ta kai su ga aure. Sai dai wata ƙudura ta Ubangiji ranar da aka ɗaura aurensu da daddare ciwon ciki ya murɗe ta, bata kwana ba rai yayi halinsa. Tashi hankali wanda ba a sa masa rana. Ya gigice ya ɗimauce har ya kusa zautuwa dalilin bala'in son da yake mata. Kuka ya dinga yi a lokacin gaba ɗaya ya kasa sarrafa kansa. Haka dai aka yi ta koke-koke da jimami aka bar wa Allah domin shi ne mai gudanar da komai. Bayan shekara 4 da rasuwar Samira bai ƙara sha'awar yin wani auren ba. Ya ci gaba da bunƙasa kasuwancinsa, duniya na ƙara suturta shi da taguwar arziki, Allah kuma yana ƙara sahale masa. Hajja ta zauna da shi kan batun iyali, dalilin girma ya fara cin masa. Shekara 44 ya kamata a ce ya tara yara a halin yanzu. Bai yi jayayya da umarninta ba, ya ce ta nemo masa yarinya mai nagarta sai ya aura. Haka kuwa aka yi, Hajja ta sake binciko masa a dangi, amma wannan karan family ɗin babansu ne Alhaji Ibrahimu. Ayusha ‘yar yayan mahaifinsa ce, kusan ma ita ce ‘yar autan gidansa a mata. Ya amince duk da bata kwanta masa a rai ba, zai yi ne domin farin cikinta. Haka gudanar da komai baya ƙasar yana can Indiya harkokin kasuwancinsa. Amarya ta tare a dan ƙareren gidanta ba ango. Kwana 10 da ɗaurin auren ya dawo. Wata ijaba da hukuncin Allah, dawowarsa da kwana ɗaya don babu wani abu da ya shiga tsakaninsu. Dalilin gajiyar da ya kwaso bai tunkare ta da wata buƙata ba. Ayusha ta tashi da matsanancin zazzaɓi wanda ya dinga sumar da ita tana farfadowa. Babu jinkiri bari ɓata lokaci aka nufi babban asibiti da ita. Ashe tana da zazzaɓin typhoid. Dama yakan tayar mata sa'i da lokaci. Sai dai wannan karan ya zo da ƙarar kwana. Satinta ɗaya a asibiti rai ya halinsa. Babu wanda bai tsorata da wannan lamari ba. Kan ki ce kwabo kowa ya fara juya lamarin ana danganta shi da makaru ko dai shafar aljanu da sauransu. Da yake ya riga ya yi suna a duniya, Duk yadda aka kai ga ɓoye sha'aninsa baya ɓoyuwa, sai duniya ta ji. Nan take jaridu da kafafen sadarwa suka samu abin yi. Kowace majiya da irin ƙaryar da za ta girba. Akwai masu cewa ma aljannar da ta aure shi ta gindaya masa sharaɗin ba shi ba aure. Wasu kuma suna cewa sharaɗin dukiya da shahararsa babu aure. Shi yasa duk matar da ya aura za ta mutu. Zantuka masu kyau da muni suka riƙa dawowa kunnensa. Ufan bai taɓa cewa ba har ƙura ta lafa, jama'a suka mance da al'amarin. Dan ma a lokacin harkokin midiya ba su yi ƙarfi ba, wataƙila da har yanzu magana ba ta mutu ba. Hajja ta ƙi haƙura duk da shi ɗin ya sade da lamarin aure. Ta sami inna uwa ne, ƙanwata ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kuma ita ce mahaifiyar Samira. Ta je mata da buƙata a yi masa madadi da Hauwa, ƙanwar Samira, don ita ce ma take binta a shekaru. Inna uwa ne ta dinga zille-zille tana kaucewa, yau ta ce wannan gobe ta ce wancan. Duk lokacin da Hajja za ta tuntuɓe ta da magana sai ta kawo uzuri. Daga ƙarshe ma sai ta dinga jin wasu zantuka na tashi a cikin dangi. Inna uwa nan da ita Hawan suna faɗin haka kawai suna ganin kashi da rana ba za su taka ba. Tunda sun rasa Samira sun bar wa Allah, amma ba zai yiwu ba, sai dai ya je can wani wurin ya nema. Ran Hajja ya mummunan ɓaci har sai da ta zubar da hawaye akan kyamar da ‘yar uwarta ta nuna a jininta. Daga ƙarshe sai kawai ta haƙura ta bar wa Allah, sai dai koyaushe cikin tsananta addu'a take a kansa akan Allah ya magance masa matsalarsa. Shi ma tun daga wannan lokacin sha'awa aure ta fice masa daga rai, domin shi ma ya tsorata ainin, har ya fara zargin kansa yana hasashen kada dai magana da jama'a suke yi ta zama gaskiya. Dalilin ciwon mahaifiyarsa kenan Haja, hawan jini mai ƙarfi ya kama ta. Ashe da siga a kwance, sai shi ma ya tashi. Duk lokacin da aka dinga ɗauki ba daɗi da ita ana neman rai, ƙasa-ƙasa, har dai Allah ya sassauta mata aka dawo da ita. Sai dai sa'i da lokaci ciwon yana tashi, musamman idan ta shiga yanayi na ɓacin rai da fargaba. Amma da yake mace ce mai tawakkali, bata taɓa gaskata maganar mutane akan yaronta ba. Ta amince Allah ne ya saukar da ikonsa a kansa, kuma duk wanda ya mutu lokacinsa ne. Har yanzu bata yarda yaronta yana tare da makaru ko wata aljana ba. Allah ne mai yi, kuma shi ta miƙa lamarinta gaba ɗaya. Wannan dalili ne yasa take yawan zuwa ƙasa mai tsarki domin ta yi masa addu'a kan Allah ya kawo ƙarshen matsalarsa. Girma da manyan shekaru sun hau kanta, tana so kafin rayuwarta ta ƙare ta ga yaransa. Ganin Amina na roƙon Allah akan miji na gari, a take ta ji a ranta Allah ya karɓi addu'arsa baki ɗaya. Dalilin da yasa kenan bata yi shiru ba, ta nemi alfarma yarinya, wadda ta hangi dacewa auren nasa da samun albarka mai tarin yawa. Wannan kenan. Wani irin numfashi take fesarwa idanuwanta a rufe, jikinta gaba ɗaya ya saki. Gaba ɗayan mu muka gigice, musamman shi uban gayyar. Ya tarairayo ta jikinsa ya rungume yana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan ina daga zaune amma ƙafafuwana sai karkarwa suke. Sai na nemi kukan da nake na rasa, tsabar tashi hankali da ɗimuwa. Ban san lokacin da na je na rungume kanta a ƙirjina ba, ashe na haɗa da hannunsa. Ya cire da saurin gaske, ya tashi da sauri, ɗakin da ya fito ya shiga. Hajiya Saratu ta zauna a wurin da ya tashi tana share hawaye. Ganin yadda na duka kanta ina yi mata addu'a sai ita ma ta fara yi tana tofa mata kamar yadda nake yi. Hannuna a saman ƙirjinta ina ɗan shafa a hankali a hankali numfashinta ya daidaita. Jikin nata kuma ya daina karkarwa. Babanmu na gefe a tsaye ya rasa yadda zai yi, in banda kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake. Ya fito yana waya da harshen Larabci, kimanin minti 3 ya gama wayar, ya je kusa da ‘yar uwarsa ya tsaya. Ita da shi duk suka bani tausayi ganin yadda suka ɗimauce. Falon ya tsit, kowa da irin abin da yake saƙa a zuciyarsa. Kai na shiga ruɗu ba ɗan ƙarami ba. Ni tsoro na Allah da Annabi kada ta mutu, na zama ina da hannu a ciki. Har likita ya zo ya gama abin da zai bana cikin hankalina. Na dai tsinci kaɗan daga cikin bayanin da yake akan tashin ciwon wani labari ta jiya firgita ta, ko dai ta ga wani tashin hankalin. Har jininta ya haura ƙa'ida, dole a kiyaye. Baba ya ce ba za mu tafi ba sai ta tashi daga bacci ya tabbatar mata da cewa aure fa kamar an yi an gama. Ni ma ban ba da goyon bayan tafiyar ba, dalilin hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba gani ne ta tashi ba. A nan muka kwana, sai gefen asuba tukunna ta motsa. Da yake ina kusa da ita da sauri na riƙe hannunta. Ta fara yunƙurin tashi zaune, Hajiya Saratu ta zo ta taimaka mana muka tada ita. Ta zuba min ido tana kallo na. Sai na riƙe hannunta da kyau na ce sannu Hajiya, ya jikin naki? Muryar ta raɗau ta furta na ji sauƙi, ina Tajo? Da sauri na ɗaga kaina. Yana can saman wani gado a kwance, wataƙila bacci ne ya shammace shi. Hajiya Saratu ta ce gashi can a kwance, wataƙila bacci ne ya ɗauke shi. Sai Sai ta girgiza kanta kawai ta tashi tana faɗin sallah zan yi. Muka kama ta muka kai ta ban ɗaki, ta kama ruwa ta ɗauro alaula. Jikinta ya yi ƙwari sosai. A tsaye ta yi sallah ta cikin nutsuwa. Hankalina ya kwanta sosai ganin yadda Allah ya rufe asiri ciwon bai tsananta ba. Bayan duk mun gabatar da sallah an gaisa da juna, babanmu ya dube ta yana faɗin, Hajiya, magana nan tana nan insha Allahu. Za a ɗaura auren Alhaji Taju da Amina muddin hakan shine kwanciyar hankalinki. Yau Juma'a kamar yadda kika buƙata sai a nemi albarkar rana. Duka ni da ita mun miƙa wa Allah lamarin, shine yake da iko da mu baki ɗaya. Ta ɗan dube ni a hankali kafin ta ce, Amina, na janye magana ta. Ba zan sake yi abin da ranki baya so ba. Kamar yadda kika faɗa, kina da zaɓi a rayuwarki. Allah ya zaɓa muku abin da ya fi alkhairi gaba ɗaya. Za mu ci gaba da zumunci da ku insha Allahu Rabi. A lokacin da ta faɗi magana rasa abin yi ne, duk sai na diriri ce. Magana nake so na yi amma bakina ya yi nauyi. Ban taɓa ganin tsananin fushin babanmu ba sai a lokacin. Ya rufe ni da faɗa da inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Yana cewa shi ya haife ni ba zai min baki ba, amma fa da wahala na samu miji kamar wannan. Hawaye masu zafi suka dinga gudana a kumatuna. Doye da na so na fahimtar da shi halin da ake ciki, ba zai gane ba. Idansa ya riga ya rufe da cewar babban mutum zai auri jininsa. Babanmu a sanin da na yi masa ba shi da kwaɗayin abin duniya. Amma yanzu tashi guda ya aminta da auren mutumin da bai tsananta bincike akan halayensa ba. Kuka nake sosai na kasa cewa komai. Ina dai jin Hajjan tana ce masa ya bar magana haka. Ai dan ba a yi auren ba zumunci ba zai yanke ba. Da kyar na furta, Hajja ku gafarce ni. Akwai kudurori da manufofi da uzurrurruka na da nake so na cika a rayuwata. Shi ne dalilin da yasa na kyamaci aure yanzu. Ba wai ina ƙin jininki ba ne. Ni ya kamata ku kyamata amma ba ku yi ba. Wallahi na amince a yi auren nan saboda farin cikinki. Yadda lokaci ɗaya kika nuna mini ƙauna, ni kaina na san idan na nuna ƙyama ga alherin da kike nufi na da shi ban yi miki adalci ba. Na yadda na amince ko da hakan zai zama ƙarshen numfashi na kenan. Na rushe da wani irin kuka mai ƙarfi. Sai ta kamo ni ta rungume tsam a jikinta tana kuka. Faɗi take, insha Allahu za ku zauna lafiya da juna, kuma za a samu zuri'a mai albarka. Na gode sosai da wannan karamci da kika yi min. Allah ya ninka miki. Allah ya miki albarka. Na gode, na gode, na gode sosai. Abin mamaki da al'ajabi, a rana aka ɗaura auren bayan an idar da sallar Juma'a. Shi kuma uban ga yau wanda tunda ake turka-turka bai tofa tasa ba, kawai dai yana ta bin mu da ido. Duk abin da mahaifiyarsa ta ce masa yayi, zai ce mata to. Ganin hakan yasa ni ma na sassauta kyamatar lamarin a gabansu. Idan na ci gaba da yin tutsu, hakan zai nuna cewa na fi ƙarfin mahaifina, kamar yadda mutane suke zargi. Manyan mutane ne suka halarci ɗaurin auren a masallaci bayan an idar da sallar Juma'a, wanda sarki mai zamani a lokacin shi ya ɗaura auren a masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na samu gudunmawa sosai daga wurin abokanansa Larabawa da suke hulɗar kuɗi da gold masu yawa. Kan ki ce kwabo, labari ya watsu a duniya, gidajen yaɗa labarai, jaridu da social media sun samu abin yi. Sahihin gidan jarida da Juma'a suka aminta da shi su ne suka fara sanarwa a shafinsa na Facebook. Alhaji Tajuddin Ibrahimu, shahararren ɗan kasuwan nan, ya auri 'yar gwagwarmaya kuma 'yar kasuwan nan Amina Salisu mai hula. Mahaifiyar yaron nan Kamalu wadda a kwanakin baya ta yi dogon rubutu na zagi da ɓatanci a kan shafinta na Facebook. An ɗaura auren ne a yau Juma'a a Madina, masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, inda shahararrun mutane suka samu damar halarta. Amarya ta samu gudunmawa sosai daga hannun abokan ango, Allah ya ba su zaman lafiya. Wannan dogon bayani sun yi shi ne tare da hotona da nashi a haɗe. Lamarin da ya janyo hayaniya da kace na ce, musamman a social media, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wasu na ganin Alhaji Taji alfarma ya min ya aure ni. Waɗanda kuma suka san tarihinsa na baya suna ganin kawai kwana na ne ya ƙare, dan da har kuɗinsa suka ruɗe ni na aure shi bayan na san matsalarsa. Ni dai tun da aka ɗaura auren nake ta zubar da hawaye. Gaba ɗaya na rasa da wani ma'auni zan auna lamarin. Wace irin ƙadara ce wannan mai sammatsi? Ina zaune a wani ɗaki da yake cikin gidansa, domin tun jiya da muka zo ni da Baba Hajjan ta ce mu zauna kawai. Kayan mu ma da ke can masaukin mu sai tura aka yi aka kwaso su. Ina jin message, saƙonni na ta shigowa wayata. Ban duba ba, dalili na riga na san ba da nutsuwa da zan ba da amsa. Abin da na yanke a zuciyata shine duk wanda ya tambaye ya aka yi hakan ta faru, zan ce masa ban sani ba. Shigowa Hajiya Saratu ɗakin da kaya a hannunta ya sa da sauri na goge hawayen kumatuna. Sai ta girgiza kanta ta ƙaraso wurin da nake tana faɗin, ki yi haƙuri don Allah. Ki daina wannan kukan haka Amina. Wallahi tallahi kin ji rantsuwar musulmi, ba za mu cutar da ke ba.
Duk abin da hajiyarmu ta ƙaunace shi ya zama mana dole mu ma mu ƙaunace shi. Kuma albishir ɗin da zan miki shine kin yi miji. Ba dan Tajo ɗan uwana ba ne nake gaya miki haka. Mutum ne da rabin mutum. Zai baki kulawa sosai, kuma za ki samu jin daɗin rayuwa da ke da yaranki. Ki kwantar da hankalinki, kuma jita-jitan mutane ta daina damunki. Ki bar wa Allah lamarinsa. Tunda ke kanki idan kika yi wa lamarin nan duba na tsanaki, za ki san shirin Allah ne. Murmushi kawai na yi, baki na yayi nauyin da ba zan iya ce mata ba na son ɗan uwanta ba. Gashi kuma ina jin nauyinta domin tana da irin sunan mamana. Kawai sai na sunkuya da kaina ƙasa. Ta ajiye mana kayan da ta shigo da shi tana faɗin, ki shirya. Yanzu da ya kira ni a waya, na gaya miki za su shigo tare da abokansa, za a yi hoton tarihi. Tana gama magana ta juya ta fita daga ɗakin a gaggauce. Ledojin na buɗe, dogayen riguna ne manya irin na Larabawa da hijabai masu kyawun gaske. Daban ɗaki a cikin ɗakin, na shiga ne wanka, na fito na zura ɗaya daga cikin dogayen riguna a jikina. Na ɗauki ƙaramin hijabi iyaka kafaɗa na saka. Turare na ɗauka akan madubi na feshe jikina, na nemi wuri na zauna, zuciyata gaba ɗaya a cunkushe. Tab, ku ji wani gamdakatar. Yo to duk guje-gujen aurenki aka ɗaura miki aure a ƙasa mai tsarki, ai kya daina gudu ki tsaya ko? To, mu dai ba za mu gane Tajan mutumin kirki ba ne sai mun ga yadda zamansa da Amina zai kasance. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.